Ita ce maganar zanga-zanga da ƙungiyar ƙodago take so ta shirya. Yaushe ne ma suka ce za a fito? 20 da wa? Da bakwai. Yau muna 20 da nawa? Gobe ne da shida ko? Jibi kenan ranar wa? Wallahi kada wanda ya fito, musamman matasa. Yanzu kuka duba irin su Mina, Naija da wasu gurare, yanzu har anan bypass ɗin fa sai ka ga mota za ta biyo open body, ana ƙoƙarin a duba a gani akwai abinci ko babu. Da an ga abinci sai a daka mai wawa sai a kwashe. Ƙungiyar ƙodago, ina so ku fahimci cewa ma'aikata a Najeriya fa gaba ɗaya idan ka haɗa su a population ɗin da Najeriya take da shi yanzu, ana maganan sama da mutum miliyan 200. Don girman Allah, ma'aikata in ka haɗa su kaf a Najeriya, population ɗinsu mutum nawa ne? Na tabbatar bai kai kaso 10% na mutanen ƙasar ba. To don Allah, ya za mu zo mu goyi bayan a yamutsa ƙasa da population ɗin da saboda maslahar mutum nawa, 10%? Yanzu sun zo wannan maganan yajin aiki, sai a ce a rufe gidan mai. To ba ma wannan ba ne matsala. Inda ma a ce zanga-zangar da za su yi zanga-zanga ce da aka saba yi irin ƙasashen da ake ganin sun ci gaba, za su fito zanga-zanga ko titi ba za su tare ba, za su koma gefen titi, duk wanda ya zo za su ɗaga mai kwali. Amma yanzu wannan zanga-zangar da kaga an fara wawashe abincin mutane, billahi lazi wa'annan matasan in ranar ce aka fito, to su kansu ba su da control a kansu in suka fito. Sannan kana iya fitowa da motar ka kyakkyawa, in ka ci karo da su, wala wani ya sauke gilashin gaba da na ba. Laifin me kai? Allah ya baka mota, shi yana ƙasa, shine laifin da kai. Sannan mu dawo mu kalli zanga-zanga ta EndSARS da aka yi. Shekara nawa da yinta? Shekara nawa? Ku duba ku gani, don Allah, zanga-zanga EndSARS da aka yi a Najeriya, tsakaninmu da Allah, alheri ce ga Najeriya ko cutarwa ce ga Najeriya? Cutarwa ce. Mun ga abin da ya fara daga Abuja, daga nan aka yi nan. Wannan zanga-zanga ta ci jami'an tsaro, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta kawo ɓannar dukiya, ta kawo kaza. Idan Allah, muna kira zuwa ga mutane, su ƙungiyar ƙodago in sun ga cewa sai sun yi, to wannan su ta shafa. Amma dai mu ba za mu goyi bayan halin da ake ciki ba a lokacin da ake ganin mutane sun kai wani yanayi, wani ya zo ya tunzura mutane, tunzirin da za a kai ɗan wannan abin ma da ya rage a ƙasar a rasa shi gaba ɗaya. Muna kallon abin da ya faru a Sudan nan kusa kusa ba da daɗewa ba. Zanga-zanga aka fara daga sunan maganar kuɗin biredi ya hau, yanzu ga ƙasar an yi mai an rasa ta. Muna kallon abin da ya faru a Libya, yanzu ga Libya nan an yi mai an rasa. Muna kallon abin da ya faru a Syria, muna kallon abin da ya faru a ina. Dan Allah, ta yaya ba za mu faɗa ma al'umma gaskiya ba, mu ce dan Allah ka saki shiga cikin wa'annan ababe na rigingimu da ta da hankali? Zanga-zanga fa ce za a fito fa da sunan fa an zagi annabi, amma a daidai lokacin wani zai kabbara ya shiga shagon mutane ɗiba kayansu. Dan Allah, ana yi ko ba a yi? Ana yi. Eh, to ƙasar da zai zamanto abu na addini za a zo yi. So saboda haka in aka ce za a fito zanga-zangar raɗaɗi, ina rantse maka da Allah akwai wanda sai an ƙara masa raɗaɗi. Don wallahi sai an ɗibi dukiyar wasu, sai an wawashe ma wasu kaya. Saboda haka ita ƙungiyar ƙodago, lallai muna kira zuwa ga gwamnati dukkan matakin da za ta bi wajen, tare da cewa dokar ƙasa ta bayar ana iya yi, amma sai mu dinga kallon in an yi me yake biyo baya. Based on wannan, dole ne gwamnatoci su ɗauki matakin da duk ya kamata su yi, kada a yi abin da zai kai ga zuwa wato ga durƙushewar ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine abin da muke kira zuwa ga mutane, mu ci gaba da yin addu'a, musamman matakan da yanzu aka ɗauko na gyara wasu abubuwa, ana ƙoƙarin dalace ƙasa. Kuma na tabbatar muku daga nan zuwa azumi akwai tsare-tsare da za a fito da su, yaya za a yi a abin da za a yi na taimakon mutane ya kai zuwa gare su daga nan zuwa azumi, saboda kada a shiga azumi haka. So da yawa a rayuwa wani lokaci idan ka ga zafi ya yi zafi, ba shi dama ya ce aski in ya zo gaban goshi ya buwa. To muna roƙon Allah ya sa Wannan abin da ya kai haka, Allah ya sa daga nan sai dai ƙasa ba yi sama ba. Wasu da suke zuwa su tsorata mutane, kawai wani ana zaune sai ce to billahi allazi bala'i ma ba ku fara gani ba yanzu aka fara gani. Kaga wannan ai fatan sharri ne ko? To dan Allah a daina fatan wannan sharrin. Mu muna addu'a cewa Allah ya shige wa hukumomi gaba. Abin da yake yayi wahala cikin wannan lamari, Allah ya kawo musu yadda za su warware ma al'umma shi. Mu amma ban mu ma da rigingimun da muke fama da shi na rashin tsaro da wasu abubuwa, amma ban mu da wannan, kar a zo a ƙara wani bala'in bayan wannan bala'in. Mu shine abin da muke faɗa.
Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Akwai saƙo da nake so in bayar guda biyu a wajen iyaye mata. Ina fata ku ji wannan saƙo da kyau. Saƙo na farko, mun sani Najeriya ana yunwa. Haka ne? Da talauci. Wannan yunwa da ake ciki a Najeriya da talauci, abubuwa ne da yawa ya kawo. Akwai zunubin mu a ciki, akwai zaluncin shugabanni, sannan kuma kaddara ce ta Ubangiji. Muna ganewa? Ana nan ana shirya za a yi zanga-zanga a Najeriya. Wannan zanga-zanga da ake yi haramun ce. Ko ba ku ji ba? Zanga-zanga a musulunci haramun ne. Fita zanga-zanga haramun ne ga ɗa namiji bare ɗiya mace. Sannan zanga-zanga ba ta warware matsala. Fita zanga-zanga bai kawo ƙarshen yunwa. Fita zanga-zanga yana jefa ƙasa cikin fitina. Wasu za su yi amfani da zanga-zangan nan su fasa shaguna. Wasu za su yi amfani da zanga-zangan nan su ƙona gidan wane, su ƙona shagon wane, su ƙona motar wane, su haifar da fitina. Wannan ɗan kwanciya hankali da muke da shi har mu zauna mu yi wa'azi, idan aka fara zanga-zanga ba za mu samu wannan damar ba. Ko ba haka ba? Don haka ina kira ga iyaye mata, idan kina da 'ya'yanki 'yan mata da samari, ki zaunar da su, ki nuna musu illar fita zanga-zanga. Maimakon zanga-zanga, mu roƙi Allah ya sauƙaƙa mana, mu roƙi Allah ya ba mu mafita, mu gyara halinmu. Zanga-zanga ba alheri ba ce. Zanga-zanga ba alheri ba ce. Babu alheri cikin zanga-zanga. Muna kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, kada wanda ya yarda ya fita zanga-zanga. Muna da malamai, muna da shugabanni, muna da jagorori. Wannan amana tana wuyansu, su je su zauna da shugaban ƙasa, su gaya masa da Yarbanci, su gaya masa da Turanci, su gaya masa da duk yaren da zai ji cewa jama'a na mutuwa da yunwa. Idan ya ji tsoron Allah ya yi gyara, fa ni'ima. Idan bai ji tsoron Allah ba, sai mu bashi da Allah. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ƙarshen duniya za a yi wasu irin shugabanni wanda za su fifita kansu da abinci su baku da yunwa, su yi wa kansu sutura su baku ba sutura, su fifita kansu da arzikin ƙasa su baku cikin talauci. Aka ce, ya Rasulullah, ba za mu ɗau makami mu yaƙe su ba? Ya ce a'a, matuƙar suna sallah. Shugaban ƙasa ba yana sallah ba? To shikenan, tunda yana sallah mu ba mu yaƙa wanda yake sallah. Don haka zanga-zanga haramun ne. Abu na biyu, ƙasanmu na buƙatar addu'a. Muna fama da matsaloli da suke tunkara ƙasar. Daga cikin matsalar mu akwai fitinar ƙabilanci. Duk wanda ya san arewacin Najeriya ya san da Bahaushe da Bafulatani da Bahaushe kusan ƙabila ce guda ɗaya da ba za ta iya rabuwa ba. Kuma su ne kaso 90 ko 80 na musulmin Najeriya. Idan ana maganar musulunci a Najeriya, to duka saura suna bi ne ga Hausa Fulani, saboda su ne mafi yawan Fulani kadai. Ana da Fulani sun fi miliyan 40 a Najeriya, banda Hausawa da suka fi Fulanin yawa a Najeriya. Idan yau aka ce an haɗa fitina da rikici tsakanin Hausa da Fulani, kun ga an mai da musulunci baya. Ana gane wannan? Wayannan mutanen da ke satan mutane a daji, wasu Fulani ne, wasu Inyamurai ne, wasu Hausawa ne, ba kabilar da babu. Muna fatar hukuma ta bi hanyar da ya dace ta magance satan mutane, amma baya halatta a duba kabilar Fulani gaba ɗaya a ce musu 'yan ta'adda. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba adalci. 'Yan ta'addan a ciki ba su kai kaso 2 ba bisa 100. An gane ai. Kuma Fulanin da suke cutar da mutane a daji suna cutar da 'yan uwansu Fulani, bal akan Fulanin ma suka fara. Ko ba haka ba ne?
Suna kama Fulani, suna kama kowane ƙabila. Don haka yanzu an samu wasu irin jaruma Hausa da wasu miyagun mutane masu son su kawo Hausawa daban, Fulani daban. Wannan ƙabilanci ne ake so a kawo shi, amma manufar haɗa al'ummar musulmi fitina tsakaninsu. To tunda Allah ya sa mun gane, sai mu kiyaye. Kada ka kuskura a ji bakinka yana cewa Fulani 'yan ta'adda. A'a, an yi lokacin da ake ce bare bari 'yan Boko Haram. Kaga wannan zalunci ne. Bare bari ba 'yan Boko Haram ba ne. Wasu ɗaiɗaikun mutane ne kawai masu son zuciya. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mu kiyayi ƙabilanci. Mu kiyayi ƙabilanci. Mu kiyayi ƙabilanci. Allah muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya tsare mu daga sharrin ƙabilanci. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan zanga-zanga da ake so za a yi, Allah ya sa kada ta yiwu. Ban ji kun buɗe baki ba. Wannan zanga-zanga da za a Najeriya, Allah ya sa kar ta yiwu. Allah ya rusa zanga-zangar. Masu zanga-zanga, Allah ya shirye ku. Masu shirya zanga-zanga, Allah ya shirye ku. Waɗanda suke so a yi zanga-zanga, Allah ya shirye su. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare zuri'anmu daga shiga zanga-zanga. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu kyakkyawan mafita. Halin da muke ciki na baƙar yunwa da tsada, Allah ba mai iya kawo mana sauƙi sai kai ya Allah. Kai muke dogaro ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Yankunanmu da ke fama da yunwa da talauci, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan mafita. Muna roƙon Allah ya shirya mana zuriya. Allah muke roƙo ya shirya mana zuriya. Allah muke roƙo ya shirya mana zuriya. Allah ya hore mana abin da za mu ɗauki nauyin iyalinmu na halal. Allah ya tsare mu daga cin haram. Allah ya tsare mu daga zaluntar wasu mutane. Allah ka sa kada mu cuci kowa. Allah ka sa kada a cuce mu. Masu satan mutane, ya Allah, in sun fito, Allah ka sa kar mu fito. Ya Allah, in mun fito, ya Allah ka sa kada su fito. Ya Allah, in mun yi gabas, ya Allah ka sa su yamma. In mun yi yamma, ya Allah ka sa su yi gabas. Ya Allah, kar ka haɗa su da mu, kar ka haɗa mu da su. Ya Allah ka tsare mu. Ya Allah, kar ka sa a kama mu. Allah ka tsare mu kar wani ya kama mu. Allah ka sa kada mu kama kowa. Ya Allah, kada ka bari a cuce mu. Ya Allah, kada ka bari mu cuci wani. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke satan mutane, dama muna musu nasiha su ji tsoron Allah su bari aikin da suke, Allah bai so. Kuma muna musu addu'a Allah ya shirye su.